Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, ko shakka babu, gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ita ce ta mamaye ko ina a duniyar ƙwallon ƙafa. Sakamakon cewar wannan shine babban biki da ake a duniyar ƙwallo tun bayan shekaru 4, wanda jerin ƙungiyoyin ƙasashe kowa yake so ya halatta. Hakan yasa hankalin kowa ya karkata ga gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Kai hatta waɗanda ma ba sa kallon ƙwallo, ba sa bibiyan ƙwallon ƙafa baki ɗaya, sun dawo suna kallon gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya kamar yadda aka saba. Amma sai dai a daidai wannan lokaci a halin yanzu, kafin mu duba na tsanaki dangane da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, duba da cewar ana ci gaba da fafata wasanni a halin yanzu dai, zamu ɗan mayar da hankalinmu ne ga kasuwar musanyar 'yan wasa, duba da cewar ga wato watan Janairu tana gabatowa. Kuma a kasuwar watan Janairu, kamar yadda ka sani, dama ne ga jerin ƙungiyoyi da suke da shi na ganin sun cefano sabbin 'yan wasa wanda za su zo su tallafa musu don ganin cewar sun karkare kakar wasa a zuwa watan Mayu a wato matakin da ya dace. Ƙungiyoyi da dama tuni suka shiga kasuwar musanyar 'yan wasa kuma suke yunkurin su cefano sabbin 'yan wasa don ganin cewar sun wato tallafa musu. Amma sai dai a daidai wannan lokaci, mafi akasarin manyan ƙungiyoyi, kamar yadda ka sani, sun fi mayar da hankalinsu ne ga cefano 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa ta wato ƙarshen kakar wasa daga watan wato Yuli zuwa watan Yuli, kafin a fara kuma kakar wasa a watan Agusta. Amma sai dai a daidai wannan gabar, tuni dai muka ga jerin kungiyoyi da dama sun shiga kasuwar musanyar 'yan wasan, wasu ma har sun fara cefano 'yan wasa da wato suke yunkurin kawowa na ganin sun ɗauko su a ƙarshen kakar wasa don ganin cewa sun tallafa sun dangana cikin ƙungiyoyinsu cikin sauƙi. A daidai wannan lokaci dai a yau za mu fara ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duba da cewa akwai bayanai da dama da ke fitowa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, kama daga watan Janairu zuwa wato kasuwar da za a fara daga watan Yuni zuwa watan Yuli, kafin kuma watan Agusta a fara kakar wasa. A daidai wannan lokaci dai ƙungiyar ta Chelsea tuni rahotanni suka tabbatar da cewa dan wasa Christopher Nkunku na dab ta kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akan kuɗin da ya kai mai euro miliyan 60. An bayyana cewar dai tuni aka kulle yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ta Chelsea da kuma dan wasa Christopher Nkunku da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Ana sa ran cewar kontragin dan wasa Christopher Nkunku zai fara aiki tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da wato watan Yunin shekara ta 2023. An bayyana cewar dai Christopher Nkunku tun a watan Satumbar shekara ta 2022 nan da muke cike kammala dukkan wasu gwaje-gwajen lafiya don ganin cewar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kasuwar musanyar 'yan wasa ta wato shekara mai zuwa kenan. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance, duba da cewar dan wasa Christopher Nkunku mun ga irin rawar da yake taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. A wannan kakar ma shine dan wasan da ya fi zira kwallaye wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma fa sai dai ba mu sani ba ko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta koma matakin da ta bari ne, duba da cewar irin wannan dan wasa shine ƙungiyar ta Chelsea ta cefano a wato Timo Werner. Timo Werner na zira ƙwallaye RB Leipzig, ya bar RB Leipzig ya dawo Chelsea. A Chelsea ya zo abubuwa suka gagara yiwa. Gashi yanzu ya koma RB Leipzig ya ci gaba da zira kwallaye kamar yadda ya saba, saboda irin salo da suke amfani da shi yana tallafa masa dan ganin ya taka rawar gani kamar yadda yake so a cikin tawagar ƙungiyar ta RB Leipzig. A Chelsea ko babu kamar wannan. Christopher Nkunku dan wasa ne wanda yake taka leda tare da dan wasan gaba wanda yake so yana riƙe masa ƙwallo, inda shi sai amfani da ƙwallon ya kuma zira ƙwallo kamar yadda ya dace. Amma Chelsea har yanzu bamu ga ta ce wani dan wasa lamba 9 wanda zai iya irin wannan aiki wa Christopher Nkunku ba. Bamu san shirin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kasuwar musanyar 'yan wasa na wato ƙarshen kakar wasan ba. Wataƙila tana da shirin cefano wannan dan wasa dan ganin cewar ya zo ya bata abin da take buƙata. Graham Potter dai gashi ga mamallakin ƙungiyar ta Chelsea sabo, wato Todd Boehly, wanda tare suke zama suna tattauna, suna yanke hukunce-hukunce dangane da abubuwa. Dangane da yanke hukunce-hukunce a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ma dai, a halin yanzu bayanan da ke fitowa daga wato majiya mai tushe sun bayyana cewar ɗan wasa N'Golo Kante shi ɗin ma dai an bar shi a matakin da shi ma bai san menene yake faruwa ba, yayin da a halin yanzu N'Golo Kante ke son ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma idan baka manta ba, kontragin N'Golo Kante zai ƙare ne a ƙarshen wannan kakar wasa da muke ciki a shekara ta 2023, wanda hakan ya sanya aka shiga tattaunawa da ɗan wasan, amma sai dai babu wata yarjejeniya da aka kulla na ganin cewar ɗan wasa N'Golo Kante ya tsawaita zaman sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. N'Golo Kante dai a daidai wannan lokaci bayanan da suke fitowa sun nuna cewa ƙungiyar ta Chelsea dai a halin yanzu ta shirya tsab dan ganin ta raba gari da ɗan wasa N'Golo Kante, amma sai dai an bayyana cewar Graham Potter shine yake da wato wuƙa da nama a hannunsa na ganin ya yanke hukunci dangane da makomar ɗan wasa N'Golo Kante a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea.
N'Golo Kante dai, kamar da ƙasar, ya fuskanci ƙalubale na raunuka daban-daban, kuma har yanzu irin wannan ƙalubale na rauni yake fuskanta, wanda hakan ya sanya ƙungiyar ta Chelsea take ganin kamfa lokaci yayi na za ta raba gari da shi don ganin ta wato cire yawan makudan kuɗaɗe da N'Golo Kante ke karɓa, kuma ta samu damar cefano sabon ɗan wasa mai ƙarancin shekaru wanda zai zo tallafa mata, kuma har ta tashi sayar da shi ta daga wannan ɗan wasa za ta samu riba. Tuni aka bayyana cewar jerin kungiyoyi da dama sun nuna sha'awar su na ɗaukar ɗan wasa N'Golo Kante a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sakamakon irin muhimmanci da yake da shi, amma sai dai fa shekaru sun ja. Watakila ta yin da za a kawo kamar lokacin da yake shekaru 24, 25 ba zai kai wanda ƙungiyar ta Chelsea za ta samu ba a daidai wannan lokaci, sai dai ta haƙuri da abin da ta samu, duba da cewar ai ta ci muriyar ganga. N'Golo Kante ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea har fitacce kuma mata fitaccen ɗan wasa gwarzo na gasar ajin Premier ya lashe, ya kuma tallafa ƙungiyar ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da suka lashe, dan ma ya taka muhimmiyar rawa don ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ta Chelsea. An ci muriyar ganga, ko ba komai ko da miliyan 5 suka samu sai haƙuri da shi su karɓa kawai na ganin cewar sun ci gaba daga wato inda bayanin yake dangane da ɗan wasa N'Golo Kante a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa, bayanan da na san mutane da dama suke so su ji a wato dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shine bayanin da ke fitowa kan ɗan wasa Josko Gvardiol na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig. Shi din ma tsakanin Chelsea dai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig akwai mu'amala mai matuƙar kyau, kuma da alama ƙungiyar ta Chelsea tana so ta mayar da RB Leipzig kamar wata ƙaramar ƙungiyarta, wato za ta zaɓi ɗan wasan da take so a lokacin da ta ga dama kuma ta je ta ɗauko shi, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta dinga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton a shekarun da suka gabata. Ina ganin abin da ƙungiyar ta Chelsea take so ta yi da RB Leipzig kenan a daidai wannan lokaci. Mun ga ɗan wasa Timo Werner, yanzu ga ɗan wasa Christopher Nkunku, ga kuma Josko Gvardiol, wanda shi ma duk suna cikin wannan bayani da muka tattaro a yau dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea kenan a daidai wannan lokaci. Josko Gvardiol kan ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne kadai suke zawarcin wannan dan wasa ba saboda irin rawar da yake taka a gasar cin kofin Euro. Akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, akwai Manchester City, akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, dukkaninsu an bayyana cewar suna cikin jerin kungiyoyi da ke zawarcin dan wasa Josko Gvardiol na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia a daidai wannan lokaci. Dan wasa Josko Gvardiol dai an bayyana cewar tun a wato kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi tayi wannan dan wasa na ganin cewar ta ɗauke shi akan kuɗi fam miliyan 80 da kuma ƙarin euro miliyan 5 a cikin wato ƙari, wanda hakan ya kai jadawalin kuɗin euro miliyan 85, wanda ɗan wasan suke sa ran a wancan lokaci zai ta dangana ƙungiyar, amma abin bai yiwu ba, yarjejeniya ta watse. Duk da haka dan wasan ya tsawaita kontraginsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig a kasuwar musanyar wato watan Satumba, kai afuwan, inda a watan Satumba ya tsawaita kontraginsa. Kuma a halin yanzu an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana aiki tukuru don ganin cewar ta ɗauko wannan ɗan wasa. Tana da mu'amala mai kyau da RB Leipzig, kuma tana da mu'amala mai kyau da jami'in wannan dan wasa, kuma suna nan suna tattaunawa ba dare ba rana don ganin cewa ta ɗauko ɗan wasa Josko Gvardiol mai shekaru 20 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Ko shakka babu, wannan dan wasa tun a farkon wannan kakan dan wasan yana taka rawar gani, wanda bayan ya samu karaya a hancinsa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia ta shiga tunani da kuma ƙalubale na ganin wani ɗan wasa za ta ɗauko dawo ya zo mai mata gurbin wannan ɗan wasa, duk da cewar fa shekarunsa 20. Amma sai dai a ƙarshe ɗan wasan ya murmure, kuma an samu masa wato abu da zai saka a fuskansa na ganin ya kare hancin nasa kuma ya ci gaba da aiki. Kalli karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium, wani ƙwallo da ɗan wasan ya karɓa a hannun Romelu Lukaku wanda ya kusa zira musu a ragarsu. Wannan ƙwallo shine ya tabbatar da gurbin ƙasar Croatia a zagaye na gaba a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Gaskiya Josko Gvardiol na taka rawar gani, kuma ba zan ji mamaki ba in har ya dangana ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Real Madrid ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Dangane da Manchester United a daidai wannan gabar, mu dubi ƙungiyar. Cristiano Ronaldo ya fice daga Manchester United. A halin yanzu dai bayanai sun bayyana cewa Manchester United za ta shiga tattaunawa na cikin gida dangane da ko za ta kawo sabon dan wasan gaba a kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu ko a'a. Erik ten Hag da mahukunta Manchester United an bayyana cewa za su tattauna nan ba da jimawa ba don ganin cewa sun tabbatar da makomansu a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a wato dangane da sabon dan wasan gaba. Kada ka manta dai a halin yanzu an bar Manchester United da Marcus Rashford wato da kuma dan wasa Anthony Martial, sai Alejandro Garnacho wanda a baya bayan ya fara taka muhimmiyar rawa gaskiya ko shakka babu. Anthony na ƙasar Brazil, Anthony Elanga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sweden, sai kuma wato jerin 'yan wasan kenan ina ga guda biyar gabaki ɗayansu.
Wanda Manchester United take da shi, sai Jadon Sancho afwan, shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da aka barta da shi. An ka kalli cikin tawagar gabaki ɗaya, Marcus Rashford yana taka wasa akai-akai, amma baya ba da abin da ake buƙata a lokuta masu mahimmanci. Dan wasa Anthony Martial kuma rauninsa kaɗai ya ishe ka aiki. Kaga hakan ya mayar da wato dama guda biyu da kake da shi na 'yan wasa da za su taka maka leda ya zama mutum ɗaya, don wannan ba shi da abin da wancan yake da shi, kuma gabaki ɗayansu suna nan ne ba sa can. Kaga akwai matsala. Dole United ta ce fano sabon ɗan wasan gaba, musamman lamba 9, tunda a ɓangaren gefe da gefe gabaki ɗaya 'yan wasan kamar suna da ɗan dama, ga Jadon Sancho, Anthony Elanga, Anthony na ƙasar Brazil ɗin, wanda gabaki ɗayansu, ga ma Alejandro Garnacho, wanda gabaki ɗayansu za su iya tallafa a kowane lokaci don ganin sun ba Erik ten Hag sakamakon da yake buƙata. Amma na fi tunanin cefano sabon ɗan wasan gaban yana da matuƙar muhimmanci, tunda rahotannin sun bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United tana fatan cewar za ta tattauna ne don ganin ta yanke hukunci, shin za ta fita ne ga baki ɗaya don ganin ta ci fano dan wasa wanda zai kasance yana taka mata leda a matsayin gurbin gaba na wato tsawon shekaru, ko a za ta nemi wanda zai mai mata gurbin Ronaldo ne kawai zuwa ƙarshen kakar wasa. Za mu jira mu ga bayanin da Erik ten Hag zai fidda dangane da Manchester United din. Kazalika ma dai Aaron Wan-Bissaka an bayyana cewa in har ya fice daga Manchester United din, da yiwuwar ƙungiyar za ta koma kasuwa don ganin ta ɗauko ɗan wasa Denzel Dumfries ko kuma ɗan wasa Frimpong, wanda shi ke taka leda a can ƙasar wato Jamus kenan. Dangane da bayanan da suke fitowa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kenan a daidai wannan lokaci. Mu dubi dan wasa Cristiano Ronaldo na Manchester, na wato tsohon ɗan wasan Manchester United afwan, na riga na saba abin yana baki na. Idan baka manta ba dai, Ronaldo tuni aka raba yarjejeniya tsakaninsa da Manchester United, kuma ɗan wasan aka yanke kontragin sa wato na zama a ƙungiyar ta Manchester United. Ronaldo dai a halin yanzu ba dan wasan United ba ne, kuma ɗan wasa ne wanda yake wato zama na wato kyauta. Dan wasa ne wanda ba shi da kontragi da kowace ƙungiya. A kowane lokaci in ya ga dama yana damar dangana kowace ƙungiya da yake buƙata. Tuni a bayanan da muka gani sun fito a baya bayan nan, a 'yan kwanakin da suka gabata ɗin nan, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr ta yi tayin kuɗin da ya kama euro miliyan 200 a cikin kuɗin wato albashi da sauransu da Cristiano Ronaldo zai samu in har ya dangana ƙungiyar ta wato Al Nassr a daidai wannan lokaci. Tayi ne mai matuƙar romo wanda in har Cristiano Ronaldo ya amince da shi zai kafa tarihi na ganin cewa babu dan wasan da a duniyar ƙwallo aka taɓa masa irin wannan tayi kuma ya amince da shi kuma ya dangana ƙungiyar. An bayyana cewa da tuni lauyoyin Cristiano Ronaldo suka shiga bibiyan waɗannan takardu na kontragi don ganin sun tabbatar da sahihancin bayanan da aka musu, don kar dan wasan su ya amince da kontragin da ba shi ba ne. Ronaldo dai an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ita ma tana da sha'awar ɗaukan Cristiano Ronaldo, amma sai dai tana da shirin yin tayin da ya fi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Idan baka banta ba dai, kamar da na faɗa, euro miliyan 200 ƙungiyar ta Al Nassr ta masa tayi a cikin kuɗaɗen albashi, amma fa sai dai ƙungiyar ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, wacce take bin sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, ita an bayyana cewa ba ta da damar ɗaukan kowane ɗan wasa sai bayan kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. A watan Janairu ba za ta iya ɗaukan kowane ɗan wasa ba, kuma Cristiano Ronaldo, kada ka manta, ba shi da ƙungiya a halin yanzu. Dai an bayyana cewa abin da Cristiano yake buƙata kuma abin da ya fi masa muhimmanci shine ya samu wata ƙungiya a nahiyar Turai don ganin ya ci gaba da taka mata leda. Amma fa akwai ƙalubale a gabansa gaskiya. Ban ga dalilin da zai sa Cristiano Ronaldo ya yi waɗannan kalamai da ya yi furcin da ya dan ganin ya raba kontragi da Manchester United kuma ya dangana ƙasar Saudi Arabia ya taka leda ba. Ba shi da wani nasaba. Da haƙuri ya ci gaba da zama a Manchester United zuwa ƙarshen kakar wasa. Wataƙila a nan ya san yadda zai yi haɗa gabas da yamma sai samu ta ƙungiya. Amma fa sai dai fitaccen jami'insa Jorge Mendes ba za ka iya cire shi a cikin kowane bayani ba a kowane lokaci. Duba da cewar fitacce ne kuma ya san yadda zai shawo kan dukkan wata ƙungiya in ganin ta ɗauki Cristiano Ronaldo. Newcastle United da Bayern Munich, rahotanni da suka fito a kansu an bayyana cewar babu gaskiya a ciki, inda dukkaninsu ba su da sha'awar cefano dan wasa Cristiano Ronaldo a daidai wannan lokaci ya dawo ƙungiyar su. Kazalika kuwa mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp, rahotannin da suke fitowa sun bayyana cewar ba shi da aniyar ficewa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ana ganin za ta iya ɗauko sabon mai horaswa. A halin yanzu dai abin da aka fi mayar da hankali akai dangane da Liverpool din shine an bayyana cewar mai horaswa Jurgen Klopp ya ma shiga tattaunawa da mahukunta ƙungiyar dan ganin sun kawo sabbin 'yan wasa wanda za su tallafa musu. Jude Bellingham shine kan gaba a cikin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din take shirin ɗauka. Bellingham dai dole mun san manyan kungiyoyi za su shigo zawarcin sa, kuma duk ƙungiyar da take buƙatar sa dole ta yi yunkuri. Ina ganin cewar a halin yanzu lokaci yayi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund za ta sake cin kasuwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. 'Yan wasan tsakiya na Liverpool irin su Oxlade Chamberlain, dan wasa wato Arthur Melo wanda yake ta fama da rauni, Naby Keita shi ma yake fama da rauni, da kuma James Milner wanda shekaru sun riga sun ja. An bayyana cewa dukkanin su za su fice daga ƙungiyar dan ganin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din ta samu damar da za ta cefano sabbin 'yan wasan tsakiya waɗanda za su tallafa musu. Kazalika Denzel Dumfries shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan, ana ganin rahotanni suna alakanta shi da manyan kungiyoyi irin su Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kuma da yiwuwar zai iya dangana ɗaya daga cikin waɗannan kungiyoyi sakamakon irin rawar da yake takawa a gasar cin kofin duniya. A Real Madrid ko rahotanni da suke fitowa sun bayyana cewa dan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Real Madrid ba ta da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Erling Braut Haaland a daidai wannan lokaci sakamakon raunuka da ɗan wasan yake fama da shi da kuma makudan kuɗaɗe da ɗan wasa yake buƙata a cikin kuɗaɗen albashi, wanda hakan ya sanya Real Madrid take ƙara jan baya dangane da ɗan wasa Erling Braut Haaland a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana da sha'awar ɗaukar ɗan wasa Muhammad Kudus na ƙasar Ghana. Muhammad Kudus yana taka leda ne a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax, kuma tun bayan rawar da ya taka a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato kudancin Koriya, tuni shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya bayyana cewar ƙungiyar ta yi sha'awar ɗaukan ɗan wasa Muhammad Kudus a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, amma fa sai dai abin bai yiwu ba sakamakon irin ƙalubale da suka fuskanta da sarƙaƙiya a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a shekarar da ta gabata. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kada ka manta, za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harkar ta ƙwallon kafa, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake ci gaba da fafata wasanni a gasar ta cin kofin duniya, ga kuma labarai da suka fara fitowa dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa. Kada ka manta, da zarar an karkare wasanni a gasar cin kofin duniya, za a ci gaba da taka leda a kasuwar 'yan wasa a wato league league daban-daban, a wato na 'yan wasa kenan da suke ci gaba da fafata na ƙungiyoyinsu. Nagode, nagode, kuma a koda yaushe za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanan. Sai an jima.